A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fassarar mafarki. Wannan mafarkai ne guda bakwai wanda in ka gansu, malam, kayi addu'a. Eh, in kana yin wannan mafarkan kayi addu'a sosai. Kafin nan ina ƙara bada haƙuri sakamakon ƙarancin amsa wayoyi da yayi yawa a yanzu saboda maulidai, muna ta kai kawo ba dare ba rana. Dan haka ayi afuwa, ina dai ƙoƙari duk sanda na samu fursa in buɗe, har ma lokacin da yanzu ban sa ɗin ba na ga ina da fursa ina ɗan bubbuɗewa in amsa saboda ƙarancin amsawar da yayi yawa yanzu. Amma dai lokutan kiran daga 2 ne zuwa 4 na la'asar kullum, sai kuma 10 zuwa 12 na dare kullum. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, ayi mana afuwa. Wannan mafarkai guda bakwai kowanne ka gani a ciki ana buƙatar addu'a. Rigakafi na farko da zaka fara yi shine kai tofi a hagunka sau uku, sannan ka nemi tsari da Allah daga sharrin wannan mafarki, sannan in zaka cigaba da baccin ka canza kwanciya, sannan ka tashi kai shiru da bakinka kar kowa ya ji zancen. Na ɗaya shine maciji ya cije ka ko ya sare ka, ko kunama ta cije ka ko ta sare ka, wannan ba a so. Alaman an maka asiri kuma ya same ka kuma yana maka tasiri. Ko da kuwa bayan ya cije kan ka kashe, to sai kayi maganin wannan asirin akwai a jikinka. So ake ka kashe shi before yayi maka wani abu. Amma in yayi maka wani abu kuma ka kashe shi, to wannan yana nuna an maka amma gaba ba za a sake maka ba. Amma kuma wannan da aka maka ɗin kana buƙatan kayi wato maganin sa. Na biyu, a biyo ka da gudu ka faɗi, a zo a cin maka, ko ba faɗuwa kayi ba, a'a, a kama ka dai bayan an biyo ka da gudu. To wannan yana nuna masu maka maƙarƙashiya, masu maka mugun tanadi za su cimma nasara in baka tashi tsaye ba. Kamar ana yi maka wato kashedi ne ka tashi tsaye, saboda masu maka maƙarƙashiya da masu maka tuggu za su cimma nasara a kanka. So ake in sun biyo ka ka tsere musu kar su kama ka. Na uku, ka faɗo daga sama, ko kana kan bene ka faɗo ƙasa, ko ma baka ga daga kan me kake ba kawai kaga ka faɗo a ƙasa. To wannan ba a so shima. Eh, ba a son ganin haka. Sannan na huɗu, ka ganka a maƙabarta, maƙabartar nan kana kai kawo a cikinta, ko kana haƙa ƙabari ko ana haƙawa kana gani, ko kana ta kewaye wani ƙabari ko kana ta kewaye wani guri a maƙabarta dai kana ta kai kawo, ba a son haka. Wannan yana nuni an maka sihiri, kuma sihiri na maƙabarta mafi haɗarin dangogin sihiri, kamar yadda su malaman sanin harkokin sihiri suke faɗa. Na biyar, rushewar gida, kai ko tsagewar katanga ma ba a so a mafarki. Ba a son ganin katanga ta tsage ko katanga ta rushe ko katanga ta faɗo. Ba a son ganin haka, ko a ga gidan ya rushe, ba a son ganin haka. Saboda haka kayi addu'a. Eh, kayi addu'a matuƙa da gaske. Sannan na shida shine kaga ka dulmiya a cikin ruwa. Ba a so ganin ka dulmiye a ruwa. Eh, ba a so, saboda wannan barazana ce ta cewa kamar duniya zata iya jan ka idan baka yi da gaske ba. Zata iya jan ka ta sauke ka daga layi. Allah ya kiyaye mu. So ake a ga ka tsallake ruwa. Sannan na bakwai, ganin gobara a guri, ko gidanka kaga gobara ta kama, ba a so, ko a unguwarku ba a so, ko a garinku ba a so, ko a kasuwanku ba a so, ko kuma gobarar ta kama ka har ta fara cin naman ka, wannan ba a so, ta fara cin jikinka shima ba a so. Saboda haka kayi addu'a akan wannan mafarki da kayi. In ka tashi kayi addu'o'i, ka roƙi Allah, kayi wancan abin da na faɗa a farko, sannan kuma kayi ta addu'a, ka sa a maka addu'a. Ba cewa zaka yi kaza ba, sai ka ai maka dai addu'a a taya ka. Eh, saboda haka Ba su kenan ba dai, wannan wasu ne daga ciki. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana tsari daga dukkan sharri. Ma'assalam.